Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 37. Ke kin san nawa Abdul yake kashewa akan yarinyar nan kuwa? Wallahi idan na fara miki lissafi sai ki riƙe baki dan mamaki. Kudade ne ba na wasa ba. Dukkan da duke sai dinga tafiya kamar kin masa baki. Yaushe rabon da ke ji Abdul ya ci wani kadara nasa ya aje? Tun da ya haɗu da tsinanniyar yarinyar nan ya daina yi ma kansa komai, sai dai ya yi mata. Ranar a gabana ya saya mata abaya har biyu, kowanne 150,000. Ni masa magana ya nemi ya min rashin kunya cikin jama'a. Jakar hannu ma wannan shegiya sai da Abdul ya siya mata na kusan 100,000 haffin haka. Komai da zaina yake siya mata. Sutura kam yayi mata ba iyaka. To wai ko allowance ɗin da yake tura mata duk wata ma a ƙasar Amurka, in kika ji sai hankalinki ya tashi. Uwa uba a zo kan kuɗin makarantarta da kuɗin hayarta. Mummy ta yi mutsi mutsi da ido cikin ɓacin rai ta ce, "Dan Allah ki ba wannan maganar, dan ni raina ɓaci yake Mima. Su je kawai, Allah ya isa. Ni da nake uwarsa ma sai ya ga dama yake siya min abu. To yanzu ko ce musu muka su biya, ina suka kuɗin biya Mima? Ko gidan da suke ciki suka ce za su siyar, wallahi karkar yayi 500,000. Kai ni 500,000 ɗin ma ba zan siyi wannan kangon gidan ba wallahi. Kin ga ko gwara a bazancen kawai. Biki da raina ya ɓaci ba wallahi. Kawai Allah ya isa zan ta ja musu akan uban kuɗin da Abdul ya kashe ma yarinyar. Kuma ba wai dan ba da kuɗin maka sa a kotu ba." Mima ta ce, "Ko kuma mu je duk mu kwaso kayan da ya dinga siya mata da jakunkunan masu tsada." Mummy ta ce, "Ki ci uwar da su. Ke ma dai wallahi, shekara 38 ban san yaushe zaki hankali ba Mima. Allah ya isan dai shine daidai su. Dan babu abin da za mu ci da kayanta. Tunda muka samu miliyan 10 ma, ai mun gode Allah." Mima ta taɓe baki ta koma ta kwanta ta ce, "Kuma kin san wani abu Mummy? Da Abdul yana ƙasar nan har yanzu zai fi iya waiwayanta idan asirin ya sake sa. Don wallahi masifafan so yake mu shegiyar. Ke har yanzu baki gane ba. Ji ba kafin su bar ƙasar da ko magana baya yi ma mutane a gidan nan. Kullum za ka gansa babu walwala." Mummy ta haɗe rai ta ce, "Ni kuma ga 'yar iska sai in sakankance har asirin ya sake sa ko? Ai da gangan na sa uban ya tafi da shi harkar kasuwancinsa a China. Da biyu na takura uban su tafi tare dan na ga take-takensa. Ga sabuwar tijarar da na lura zai fara mana. Kuma ko ba komai, aikin ga za su daɗe a can kansu dawo. Ni kuma kafin nan na sa an yi aiki sosai ya mance da wata shegiya wai ita Khalisat a duniyar nan. Sai kuma in tanadar masa 'yar gidan mutunci, yana dawowa sai biki kawai." Mima ta ce, "Dadi ya fi kam. Yana dawowa ya aure ki sama masa yarinya daidai class ɗinsa, ba ita talakawa da na ce ma ba. Ni wallahi ban zata talaucin iyayen yarinyar nan ya kai haka ba. Har muka dawo gida na kasa cire ganin da nawa gidan nan a idona. Wannan kokarin gidan mu aka ajiye a gidan nan, ai sai yayi rashin lafiya. Abin mu da kashe makudan kuɗin zuwa veterinary, balle a ce mutum. To yanzu da bai rabu da ita ba, haka wata rana abu zai kama ki kwashi ƙawayenki abokan business a je gidan su yarinyar? Misali a ce ubanta da uwarta wani ya mutu. Haka za a kwasa a je masa gaisuwa wannan gidan?" Mummy ta ce, "Ai Abdul ya so ya ja min abin kunya da ba zai taɓa goguwa ba. Ya so tona min asiri a idan duniya, amma Allah ya raba min asiri ya taƙaita abin. Da irin rainin da Abdul zai ja min sai Allah wallahi. To ni dai tunda na samu aka raba lafiya, ai sai su wani sarkin kuma." Mima ta dariya ta ce, "Kuma da bai sake ta ba sai ya iya canza musu wani gidan, dan ba hankali gare sa ba. Tunda dan ya taimaka shege yarinya bauta Allah ya halitto sa." Wani shegen kallo Mummy ta yi mata, sannan ta juya ta fita daga ɗakin. Kalisa na durƙushe a gaban Umma da ke mata addu'a Allah ya kai ta lafiya, ya ba ta sa'a a karatunta. Ita dai Kalisa kanta na ƙasa, duk jikinta a sanyaye. A hankali Umma ta ce, "Ki kula da kan gidan Allah. Duk da na yarda da ke Jidda, amma ki ƙara taka tsantsan. Kar ki mance tarbiyyar da muka baki, kuma ki riƙe addu'a da azkar. Allah ya kare miki ya tsare ki duk inda kika shiga." Ni nace ta buɗe labulen ɗakin a fusace ta ce, "Yau na ga jaraba wajen Zara'u. Sai mai mota ya zuciya ya ja mota sai ya wuce ne ko yaya? Duk daren jiya da wayewar garin yau baki saka ta a gaba da duk wani zancen da zaki mata ba, sai yanzu da motar da za ta kai ta airport ta zo. Haba Zara'u, ya yake haka ne? Ko dai mai da ta ciki zaki?" An tabari da ta wani kalli ne da ta ce, "To kyauta zai kai ta airport din da ba zai jira ta ba? Na ga dai kuɗi za ta ba sa ne ne." Nene ta ce, "Ai ba mota ubanta ba ne da za ta shanya sa a rana dan za ta ba sa kuɗi. Kuma shi ba boyi boyinta ba ne da zai ta tsayawa yana jiranta a rana kamar ɗan iska. Tunanin ku kenan ƴan adam, dan zaka ba mutum kuɗi sai aka ce ka wulaƙanta sa, ka ƙi daraja sa?" Anti Farida ta kidanka ne. Umma na kallon Kalisa ta ce, "Tashi ki je Jidda. Allah ya tsare ya kai ku lafiya." A hankali Kalisa ta ce, "Amin Umma." Da gaga ta miƙe ta ɗau handbag ɗinta. Dan da an fitar da akwatin tunan ta ƙofar gida. Nene na kallon Umma ta ce, "In ji dai an saka mata doya da dankalin da na kawo mata a akwatin nata." Da sauri Anti Farida ta ce, "An saka komai." Nene ta ce, "Wake da su albasa da garin masara da na alkama fa?" Anti Farida ta ce, "Har su an saka." Nene ta ce, "To mu je."
Kalisa ta bi bayan Nina suka fita daga ɗakin. Anti Farida ta ƙara tura doya da dankalin da Nina ta kawo da sukarin alkama da masara a bayan ƙyaure. Ta ɓoye inda Nina ba za ta gani ba ko ta dawo ɗakin. Daga nan ta bi bayan su. Kasa daurewa Umma dai ta miƙe ita ma ta fita. Su Mama Zubaida da Mama tana tsaye tsakar gida, duk suka bi Khalisat da kallo. Kana ganin fuskokinsu ka san babu farin cikin komawa Amurka da Kalisa za ta yi. Yaron Mama Zubaida ya nufo Kalisa da gudu yana miƙa mata kuɗin hannunsa, ya ce, "Wai gashi in ji ummanmu da Mama take sha ruwa a hanya." Nina ta karɓe kuɗin a hannun yaron, ta ƙirga ta ga 2,000 ne. Soke ta yi a jikin haɓa zanin ta ce, "To, ta gode." Daga haka ta kalli Kalisa ta ce, "Mu je." Kalisa ta taimaki kishiyoyin umman ta sallama, sannan ta bi bayan Nene. Suka fita daga gidan, Anti Farida na biye da su. A ƙofar gidan Kalisa ta ƙara sallama da babanta dan bai fita kasuwa ba ranar, yana jiran tafiyarta. Kasa haɗa ido ta da shi yana mata addu'a da fatan alkhairi. Nene ta buɗe mata bayan motar ta ce, "Ni dai shiga dan Allah. Tun jiya ban san da addu'a ba, sai yau da yake sauri salon jirgi ya tafiya baki." Kalisa ta shiga motar, Nene ta kulle. Haka kawai Kalisa ta ji hawaye ya cika idanta. Ta ɗaga masa hannu kawai, sannan direban ya ja motar suka bi ƙofar gidan. Ko da Kalisa ta isa airport, ta tarar Safiya na ta jiranta. Dan tun da ta iso airport ɗin. Kalisa ta amshi boarding pass ɗinta. Suka nufi departure lounge. Bayan minti 20 jirgin su ya tashi zuwa garin Abuja, inda anan za su hau jirgin da zai kai su ƙasar Amerika. Tun da suka sauka Amurka wajen ƙarfe 4 na asuba, gaba ɗaya walwalar Kalisa ta ɓace. Ta dawo so silent kamar mara lafiya. Cikin rashin kuzari ta dinga yin komai har suka gama da custom da immigration. Safiya na kallon ta tace, "Wai duk sanyi ne ya saka kika dawo haka? Na ga mood ɗinki ya canja lokaci ɗaya. Lafiya kike kuwa?" Kalisa ta murmushin ƙarfin hali ta girgiza mata kai kawai tana gyara jacket ɗin jikinta. Dan tun a ƙasar da suka yi transit suka saka jacket ɗinsu saboda sanyi. Safiya na kallon waya hannunta ganin kiran Mustapha har guda huɗu. Ta ce, "Shi kuma wannan daga sauka ko kashe jirgin ba a yi ba, ya fara doka min kira kamar jira yake. Gilan kiwon faɗan da muke yi da matarsa kullum yake yi. Bai san a shirye na zo wannan karan ba. Don wannan karan ba zan sake ɗaukar shirmanta ba wallahi." Kalisa dai murmushi kawai ta yi bata ce komai ba har suka fita daga arrivals. Safiya ta ce, "Ba na son mu takura wa housemate. Na ga message ɗinsa tun muna Abuja. Yana tambayar ƙarfe nawa za mu taso kuma a ina za mu transit. Idan da na gaya masa zai iya kintatar lokacin da za mu iso. Ya zo ya ɗauke mu daga airport cikin azababban sanyin nan da ake. Shi ya saka kawai ban yi masa reply ba, kar mu takura masa." Kalisa ce ta fara hango ya Mustapha tsaye jikin motarsa kafin Safiya ma ta gansa. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Sai kin ga yadda ya addabi dad ɗinmu, wai an koma makaranta baki dawo ba. Sai ka ce zaman jin daɗi nake yi a gidansa da shegiyar matan nan tasa." Kalisa ce ta fara gaida ya Mustapha bayan ya iso inda suke tsaye. Ya amsa da fara'a ya ce, "Ya hanya, Kalisa?" Kalisa ta ce, "Alhamdulillah." Safiya ma ta gaishe sa, ya amsa, sannan suka nufi motarsa gaba ɗaya. Ya mishi trolley ɗinsa ya saka a boot ɗin motar, ya ce, "Kun je sanyin Amerika ko? Dan ma yau babu snow." Kalisa da ta yi murmushi. Safiya ta buɗe mata back seat tana kallanta. Kalisa ta shiga, sannan Safiya ta zaga ta buɗe gaban motar ta shiga ita ma. Mustapha ya tada motar. Bayan sun bar airport ɗin, ya kalli Safiya ya ce, "Amma dai Khalisat ba apartment ɗinta za ta je yanzu ba ko? Zai fi kyau mu je can gidana idan ta huta, sai ta koma apartment ɗin ta duk lokacin da ta shirya." Safiya ta ce, "Dama gidanka za ka kai mu gaba ɗaya mana. Cikin sanyin nan ta ina za ta je ta fara gyaran apartment ɗinta, ga gajiya hanya." Ko da wasa Safiya bata ba Mustapha labarin abin da ya faru da Khalisat ba. Ita dai Khalisat ta yi shiru a bayan motar, tana tunanin wace sabuwar rayuwa kuma za ta yi a Amurka, da nauyin da za ta ɗora wa mutane. Shikenan ita kuma daga wannan ya ɗauki nauyin ta sai wannan ya ɗauka? So sai tunanin ne yake ƙara kashe mata jiki. Gashi rayuwar Amurka ba dai tsada ba. Kawai ta san takura housemate ɗinta za ta yi da nauyinta. A haka suka isa gidan Mustapha da tunani iri-iri a ranta. Bin unguwar ta dinga yi da kallo don bata san unguwar ba. Sati 2 da fara exam ɗin last semester, Safiya ke gaya mata Mustapha ya amshi wani apartment da yafi wanda yake ciki girma. Za su tashi daga gidan da suke. Ita dai har suka bar Amerika bata san gidan da suka koma ba. Bayan Mustapha ya yi parking, suka sauka a motar, Safiya ta basa da shigo musu da kayansu. Ta kama hannun Kalisa zuwa cikin gidan. Ita dai Kalisa binta kawai take yi. Duk da yadda ta tsani duk abin da zai haɗa ta da gidan Mustapha saboda matarsa. Sai ga shi yau saboda rashin zaɓi ya sa ta amince da zuwa gidansa babu ko musu. Zaune suka tarar da matarsa a falo. Ta sha ubar riga sanyi, ga ɗaurin ɗan kwali ture ka gatsiya ta yi da zaninta. Sosai jikin Kalisa ta yi sanyi, ta rakuɓe jikin kujera tana kallon ta. Ta gaishe ta. Amma matan nan ta dinga kallon TV tana cin popcorn, kamar bata ji Khalisat ba. Safiya dama ko kallon ta bata yi ba, ta nufi hanyar ɗakin ta.
Ta murɗa ta ji a kulle, kuma babu makulli a jikin ƙofar. Tsaye ta fuskar ta babu yabo babu fallasa, tana jiran Mustapha ya shigo gidan. Bayan 'yan sakanni sai gashi ya shigo falon da akwatuna biyu. Safiya ta ce, "Yaya, ina makullin ɗaki na?" Ya ƙarasa ya murɗa ƙofar ya ji a kulle. Ya dawo falo yana kallon Sarayya. Ya ce, "Sarayya, ina makullin ɗakin can yake?" Sai a sanar Sarayya ta juya ta wani kalle sa, tana ci gaba da cin popcorn ɗin hannunta. Ta ce, "Makullin ɗaki? Ban gane makullin ɗaki ba. Ajiye makulli aka bani da za a tambaye ni?" Safiya da ke ta kallon ya Mustapha tana huce, ta ce, "Kai da ma yayi da kauni ishi daɗi da kiran cewa mun koma makaranta in dawo, a saman rufin gidan nan kake da niyyar ajiye ni? Tun daga shan ɗauke makullin ɗakin an ɓoye. Wannan ai iskanci ne da wulaƙanci. Mutum ya doguwar tafiya haka ya dawo kuma ya ga an ɗauke masa makullin ɗaki?" Mustapha ya ƙarasa kusa da Sarayya da sauri ya ce, "Ke Sarayya." Ko dai Asalim yana wasa ya cire makullin ɗakin a jikin ƙofar. Sarayya ta ƙi ko kallon sa. Safiya ta wani tsuke fuska ta ce, "Asalim ne tsayinsa zai kai har ya cire makulli a jikin ƙofar ɗaki? Ai sai dai uwar Asalam. Kuma Allah ya so ban bar komai da za a sace min a ɗakin ba, sai takardu, tunda an saba min sata dama." Miƙewa Sarayya ta tana mata wani irin tsinannen kallo ta ce, "Ke, in kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri, wallahi ki iya bakinki, dan ni ba sa ake wace, ki kiyaye ni. In kika yi wasa za ki sha mamaki na yanzu nan." Safiya ta yi wani dariya tana tafi hannu ta ce, "Oshe, Ancient of Days, ashe da ke ba sa'a ta bace, ai sai yau kike gaya min nake ji. Kuma in kin fasa bani mamaki sunan ki ba Sarayya ba, shege ka fasa tsakanin ni da ke." Faɗa Mustapha ya fara yi yana cewa, "Me haka? Ko kuna hauka ne? Wannan wani irin iskanci ne? A gaban nawa kuke wannan rashin hankalin?" Magana yake yi at the same time yana kai kawo yana duba-duba makullin ɗakin Safiya a falon. Ita dai Khalisat na rakuɓa a jikin kujera, ta ji kanta har ya fara mata wani azababban ciwo. Banda rashin mafita me zai kawo ta gidan nan ita kam? Tunanin hakan ya saka ta ji hawaye ya cika idanta. Safiya sai girgiza kafa take yi tana hararar Sarayya. Da ta koma ta zauna tana cin popcorn ɗinta. Tana gyara ɗaurin ture ga tsiyan da ke kanta. Tana ƙara cokaro sa gaba. Mustapha ya ƙarasa inda Aslam yake kwance yana bacci a falon. Ya fara tashin sa yana tambayar sa makullin ɗakin Safiya. Yaron da ko shekara 2 bai ƙarasa ba. A fusace Sarayya ta ce, "Wallahi ka tada min yaro na Mustapha. Shi ya san maka wani makulli da zaka tashe sa yana bacci?" Mustapha ya juya ya kalle ta ya ce, "Sarayya, in ki kika ɗauke makullin nan ki fito da shi mana. Ba na son rainin hankali." Sarayya ta wani harare su ta ce, "Kar ka ɓata mare da sanyin safiyan nan. In ɗau makulli in yi uwar me da shi. Kar ka ɓata mare Mustapha." Tana kaiwa nan ta miƙe ta figi yaron da yake bacci ta nufi ɗakin ta da shi. Mustapha ya kasa cewa komai ya bi ta da kallo yana riƙe da ƙugunsa. Can ya juya ya kalli Safiya da ke masa wani irin mugun harara kamar za ta kwaɗe sa. Ƙarasawa ya kusa da ita ya ce, "Look Safiya." Katse sa ta yi a fusace ta ce, "Babu abin da za ka gaya min yaya. Kar ka gaya min komai. Dama dan mata ka ta wannan wulaƙanci ne saka ka dage sai na dawo an koma makaranta. Wallahi ni dai daɗi zan kira a samu min wani gidan da zan zauna in ƙarasa final year ɗina kawai cikin salama. Dan ba zan iya zama da wannan makiran matar taka a gida ɗaya ba." Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar. Mustapha bai iya ya ce mata komai ba. Can dai ya nufi hanyar ɗakinsa, dan ɗaki uku ne a gidan. Yana shiga ɗakin ya ɗau duk abin da zai buƙata ya fito da shi falo ya ajiye. Yana kallon Safiya ya ce, "Ga bedroom ɗina can ku shiga." Safiya na jin haka ta fige hannun Kalisa zuwa ɗakin nasa. Da sauri Sarayya ta fito daga ɗakinta don bata kulle ƙofar ɗakin ba saboda ta dinga jin abin da za a ce a falon. Tana kallon sa da wani irin mamaki ta ce, "Ban gane ga bedroom ɗinka can su shiga ba Mustapha. Turakar mu za su shiga kake nufi ko me?" Safiya ta kwashe da wani dariya har da ƙyaƙyatawa. Ta ja Kalisa suka shiga ɗakin. Sannan ta bugu ƙofar ta kulle. Sarayya za ta yi magana Mustapha ya ɗaga mata hannu, fuska a murtuke, alama baya son jin komai. Sannan ya fice daga falon zai shigo da sauran akwatunan Safiya. Kalisa da duk jikinta yayi sanyi, ta dinga kallon Safiya ta ce, "Haba Sofi, wannan ba daidai ba ne. Me yasa ba za mu zauna a falo har sanda za a gama kullun ɗakin naki ba? Ɗakin su ne wannan fa." Safiya ta mata wani kallo ta ce, "Ai ba kuwa ne dan iska mara zuciya kamar ki ba Kalisa. Kuma wallahi ina ɗakin nan babu inda zan je har sai ran da ta fito min da makullin ɗaki na." Kalisa ta kasa cewa komai, dan da gaske ta shiga rudani. Sai ga Mustapha ya hinokin ƙofar ɗakin, sannan ya ajiye musu luggage ɗinsu. Ya ce me za su ci yanzu? Safiya na zaune a gefen gadonsa, fuskar ta babu walwala, irin an ɓata mata ɗin nan. Ta ce kawai shayi da cookies kafin gari ya waye. Ya ce okay. Juya ya fita daga ɗakin ya kullo musu ƙofa. Hassan Nasir yana tsaya inda take a falo, ta kasa motsin kirki. Ta bisa da kallo har ya shiga kicin zai haɗo musu shayin. Bata san da ta fashe da kuka ba, tana rufe bakinta ta nufi ɗakinta da sauri. Mustapha ya dawo ɗakin nasa da kwaf ɗin shayi biyu da cookies ya ajiye musu ya fita. Khalisat na idar da sallar asuba ta kwanta ƙasan kafet ɗin ɗakin Mustapha.
Dan ɗakin da ɗumi saboda room heater da ke kunne. Amma kan bai hana ta dinga jin sanyi ba saboda wankan da ta yi. Babu yadda Safiya ba ta ta kwanta saman gado ba, amma Kalisa ta ƙi, ta ce ƙasan kafet ɗin ya ishe ta. Wayar Safiya ta fara ringing, ta miƙe ta ɗauko handbag ɗinta ta ciro wayar. Kallon Kalisa ta ce, "Housemate ɗinki ne yake kira." Ita dai Kalisa ta yi shiru bata ce komai ba. Safiya ta zauna a gefen gado sannan ta yi picking call ɗin. Ta yi masa sallama tare da gaishe sa. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ya kike? Na ga baki reply message ɗin da na miki ba tun jiya." Safiya ta ce, "Kawai bana son in stressing ɗinka ne. Ta iya yiwuwa zaka ce zaka zo ka ɗauke mu a airport." Ya ce, "Kuna ina yanzu?" "Muna gidan yayana, ga housemate ɗinka nan. Bari in bata wayar." A hankali ya ce, "Okay." Safiya ta miƙe ta tafi inda Kalisa take kwance, ta durƙusa tana miƙa mata wayar. Kalisa ta kasa amsan wayar, har sai da Safiya ta kai mata wayar kunne. Daga ɗayan ɓangaren Kalisa ta ji ya ce, "Halisa." Kasa ce masa komai ta yi, lokaci ɗaya ta ji hawaye masu zafi sun fara sauka a idanta. A hankali ya ce, "Kina ji na?" Muryar na rawa da ƙyar ta ce, "Mm." Shiru yayi, bayan wasu 'yan sakanni ya ce, "Zan zo in an jima insha Allah." Ta gida masa kai kamar yana ganin ta. Kace wayar sai ta ajiye wayar, wasu hawaye na sako mata. Ita dai Safiya bata ce mata komai ba. Ƙarfe 8 na safe Safiya ta fito daga ɗakin yayin Mustapha. Za ta je kicin ta duba menene da akwai za ta girka musu ita da Kalisa. Ga mamakin ta sai ta ga an ajiye makullin ɗakin da akan center table ɗin falon. Dariya ma abin ya bata. Ta ƙarasa ta ɗauki makullin. Sannan ta koma ɗakin Mustapha da sauri ta kulle ƙofar. Dariya ta dinga babbakawa. Khalisat na kallon ta. Tana nuna ma Khalisat makullin hannunta ta ce, "Kin ga iskar ta ajiye min makullin kan center table saboda ta ga na tare a ɗakin mijinta. Ashe karamar 'yar iska ce ita, ban sani ba. Ai wallahi boyewa zan yi kamar ban gani ba. Dan ni kam na ga ɗakin zama." Safiya na faɗin haka ta buɗe zip ɗin akwatinta ta cusa makullin a ciki. Khalisat da ke ta kallon ta ta girgiza kai ta ce, "Dan Allah, tunda ta ajiye miki makullin ki haƙuri mu koma ɗakin ki, Sofi." Safiya ta ce, "Wallahi ba zan koma ba yanzu dai. Next time in an ce ta ɓoye min makulli ba za ta ɓoye ba. Ba ta ce ita ita iska ba ce, ni kuma zan nuna mata yar daba ce ni. Ina nan ɗakin sai na ga abin da ya ture wa buzu na ɗi." Murmushi kawai Kalisa ta yi bata ce komai ba. Safiya da kyalkyale da dariya ta ce, "To ni ba na manta ke buzuwa ba ce?" Kalisa ta ce, "A'a, ni ba Fulatana ce, babana ba Fulatani ne." Safiya ta ce, "To umma fa?" Murmushi kawai Kalisa ta yi bata ce mata komai ba. Safiya ta nemi waje ta zauna ta ce, "Ke ki ji rashin kunya kiri-kiri. Ta ajiye min mukulli kan center table da ta ga babu sarki sai Allah. To da menene nufinta da ta ɓoye mukullin? In koma gareji da zama ko me?" Knocking ƙofar ɗakin aka yi. Safiya ta miƙe ta buɗe ta ga Mustapha tsaye ya shirya alamar zai fita aiki. Ya ce, "Za ki fito ki muku breakfast ne?" Safiya ta ce, "Har yanzu duk jikina ciwo yake min wallahi yaya." Ya ce, "To bar ne muku oda." Ta gefen ido Safiya ke kallon Sarayya da ta fito daga falon daga ɗakinta, idan ta akan center table, wato tana duba makullin da ta ajiye. Sarayya ta kalli Mustapha ta yi matsi matsi da ido ta ce, "Mustapha, bayan Aslam ya tashi daga bacci, na tambaye shi makullin. Shi ne ya ɗauko min wani abin wasansa, ashe a ciki ya zira. Na samu da kyar na ciro makullin. Sannan na fito na ajiye mata akan center table minti 30 da suka wuce. To ga dai yanzu babu makullin kan center table ɗin, sannan bata fito daga ɗakin ka ba. Me hakan yake nufi?" Mustapha ya kalli kan center table ɗin, can ya kalli Safiya da ta haɗe rai, tana riƙe da ƙugunta. Ya ce, "Safiya, kin ɗau makullin ne?" Safiya ta wani kalle sa ta ce, "Ban gane na ɗau makullin ba yaya." Cikin ɗaga murya Sarayya ta ce, "Wallahi in baki fito min daga ɗakin miji ke da shegiyar ƙawarki ba, duk abin da ne muku kuka ja ma kanku a gidan nan." Safiya ta yi wani irin dariya tana tafiya hannu ta ce, "To ni kuma ɗakin yayana ne, ita kuma Kalisar ɗakin yayan ƙawarta ne. Kin ga ko baki saki ce mu fito ba. Bayan ba mu da wani ɗakin da za mu zauna in mun fito." Rungume hannu Mustapha yana kallon su ya kasa cewa komai. Sarayya ta yi kan Safiya a fusace, Mustapha ya tare ta ce, "Ke, baki da hankali ne?" Safiya ta yi wani shewa ta ce, "Ka ƙyale ta. Kyale ta dai ta zo ta taɓa ni. Zan nuna mata da sabon dabanci na dawo daga Najeriya. Wallahi sai na tuge mata gashin kanta gaba ɗayansa. Ta zo ta taɓa ni daga ikon Allah." Kalisar da ta tagumi duk jikinta a sanye tana jin su. Sai ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi Mustapha zan bar maka gidan nan kai da Safiya ku zauna. Dan ba zan ci gaba da zama da matsiyaciyar nan a gida ɗaya ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita a gidan nan." Safiya ta ce, "Ke ɗin banza, minti nawa ne ya canza ki, amma ni ba zai taɓa canza ni ba tunda jininsa ce ni. Ke kuwa tsaf zai iya sakin ki ya auro wata." Sai ta yi wani kukan kura za ta cafko Safiya, Mustapha ya saurin riƙe ta, ya ja ta zuwa ɗakin ta yana masifa kamar zai arba ki.
Safiya ta koma ɗaki ta dinga babbaka dariya har da riƙe ciki. Kalisa dai sai kallon da take yi ta kasa cewa komai. Bayan wani lokaci Mustapha ya sake knocking ɗakin. Safiya ta fito ta wani kawo da fuska tana jiran abin da zai ce. Nan ya fara lallaba ta yana cewa, "Dan Allah Safiya, in kin san kin ɗauki makullin, ki haƙuri ki ƙyale ta ki koma ɗakin ki. Dan ni zaki ai ba dan ita ba. Kin ga na kusan yin lattin zuwa wurin aiki. Dan Allah in kin ɗau makullin nan ki haƙuri ki koma ɗakin ki." Safiya da ki cewa komai tana girgiza kafa ɗaya. Haka ya dinga lallaba ta, daga ƙarshe ta kalle sa ta ce, "Naji. Amma wallahi ka ja mata kunne da kyau, ta fita daga sabgata a gidan nan. Idan ba haka ba za mu yi ɓatacciya da ita. Dan jahilci zan dinga nuna mata iri-iri wallahi." Mustapha ya ce, "Naji, zan yi mata magana." Juyawa Safiya ta koma ɗakin, shi dai ya koma falo ya tsaya yana jiran ya ga fitowar Safiya. Kalisa ta ɗan ji dama-dama bayan sun koma ɗakin Safiya. Sai sannan ne ma ta samu bacci ya ɗauke ta, don kasa bacci ta yi a ɗakin Mustapha. Wajen ƙarfe 3:30 na yammacin ranar, Safiya ta ɗau wayarta da ke ringing, sai kuma ta kalli Kalisa ta ce, "Housemate ɗinki ne. Gilan ya zo ne. Tun da zai ce in tura masa location ta WhatsApp." Tana faɗin haka ta yi picking call ɗin, ta kai kunne, tare da yi masa sallama. Bayan wasu 'yan sakanni ta ce, "Okay to." Daga haka ta katse wayar tana kallon Kalisa. Ta ce, "Yana waje." Ita dai Kalisa ta kasa ɗago kanta, ga wani faɗuwa daga gabanta yake. Safiya ta gama saka jacket ɗinta da neck warmer. Tana kallon Kalisa da ta kasa tashi daga inda take zaune. Ta ce, "Come on Kalisa, yana fa waje yana jira, kuma kin san sanyin da ake yi a garin nan. Dan Allah ki tashi mu je." Da kyar Kalisa ta tashi tana jin bugun zuciya tana tsananta. Ta ɗauki gyalen abayar jikinta ta yafa a kanta a hankali. Gaba ɗaya jikinta a sanyaye yake, don bata san ta yaya za ta fara haɗa ido da Jay ba. Safiya na kallon ta ce, "Ba za ki saka rigar sanyin ki ba?" Kalisa ta girgiza mata kai kawai. Safiya ta ce, "Saboda room heater ne fa ya saka yake jin kamar ba sanyi sosai a garin. Amma wallahi azababban sanyi ake yi a waje in kika fita." Ita dai Kalisa bata ce komai ba, dan bata ma san me Safiya take cewa ba. Duk tunanin ta ita dai da wani irin ido za ta kalli housemate ɗinta. Safiya ta taɓe baki ganin Kalisa ta ki tanka mata, kamar ma bata san me take cewa ba. Safiya ta nufi ƙofa, Kalisa ta bi bayan ta tana tafiya a hankali kamar mara lafiya. A haka suka fito falo. Safiya bata ko kalli Sarai da ke zaune a falo tana ba yaranta abinci ba, ta nufi ƙofar fita. Ita dai Kalisa na binta a baya a hankali. Fuskar ta ɗauke da damuwa. Sarai ta bisa da wani shegen kallo har suka fita daga falon. Kalisa na haɗa ido da housemate ɗinta da ke jingine da motarsa, ya rungume hannunsa, ta ji wani kuka na neman taho mata. Amma ta take ta sunkuyar da kanta. Tana biye da Safiya har suka iso daidai inda yake tsaye. So ɗaya kalli Kalisa ta ɗauke idansa, ya mai kan Safiya da ke gaishe sa. Ya amsa gaisuwarta da murmushi a fuskarsa, ya ce, "Ya hanya?" Safiya ta ce, "Hanya alhamdulillah." Ita dai Kalisa da gefe ta koma ta tsaya har sannan ta kasa haɗa ido da shi, tana wasa da gyalen jikinta. Nan kuma daurewa kawai take yi kar ta fashe da kukan da ke cinta. Bayan sun gama gaisawa da Safiya, ya juya ya kalli Kalisa karo na biyu. A hankali ya ce, "Housemate." Kamar jira take ta fashe masa da kuka sosai. Ya sauke idonsa ya yi shiru. Bayan wasu 'yan sakanni, a hankali ya ƙarasa har inda take tsaye. Ya ƙasa da murya yana kallon ta ya ce, "Ina jacket ɗinki?" Ta kasa cewa komai, tana kuka a hankali tana girgiza masa kai. Cire tsadar rigar sanyin jikinsa yayi yana kallon ta. Ya zaga ta bayan ta ya ce, "Sa wannan. Sanyi ake yi a garin." Ta gyaɗa masa kai kawai, wasu hawaye na sauka a idonta. Ta amshi jacket ɗin nasa ta saka. Lokaci ɗaya kamshin turarensa da ta daɗe bata ji ba, ya cika ta ta ko'ina, ga kuma ɗumin jikinsa da ke jikin jacket ɗin. Ji ta kamar an yaye mata duk wani damuwar da yake ƙunshe a ranta. Ita dai Safiya na tsaye tana kallon su, har cikin ranta take jin tausayin Khalisat, dan tana jin ta ne kamar ƴar uwarta ta jini. Jiya cire neck warmer ɗin wuyansa ya ɗora mata akan jacket ɗin. Ita dai Khalisat ta kasa barin sa haɗa ido. Ta ji daddaɗin ƙamshin turarensa na ƙara mata wani irin nutsuwa da relief. Ya juya ya kalli Safiya ya ce, "Za mu je tare da ke can apartment ɗin nata yanzu ko?" Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Okay, bari in ɗebo kayanta." Daga haka ta juya ta koma cikin gida. Ya buɗe ma Kalisa gaban motarsa yana kallon ta. Ita dai ta kasa haɗa ido da shi, wasu hawayen na taruwa a idonta. Ta shiga mota ya kulle a hankali. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na 38. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.